Wannan yarinya me za ta yi da Lado? Me za ta yi da wani Lado?
Amma baba, ya kamata a sanar da ni abin da yake a ɓoye.
Ba za ki san abin da yake a ɓoye ba, saboda bai cancanta ki sani. Abin da na shaida miki da shi ne, ke ba ita bace. A baɗi ne, ke ba jini na bace ki. Amma ki sani, zan ɗauki gabaran kula da ke da duk irin kular da uba yake da yarsa. Duk wani nauyi naki zan ɗauke shi ko kuma ki na ɗauke shi. Amma Allah sa ki tabbatar min da ki gane cewa ni ba mahaifinki ba, kai ne na haife ki. Mariya zahiri haka za a kalla a ga cewa ni ba banki ne.
To, amma baba, rashin gaya min abin da yake a ɓoye shi zai rinƙa bari na a cikin wannan halin da nake ciki a yanzu.
Salamu alaikum. Sannu. Dan Allah, Lado yana nan? Wa alaikum assalam.
Allah kuna da kaset ɗin nan, Garba? Garba? Ya na ga kai da shagonka kuma ka tsaya?
A kasa-kasan ne waɗannan ba su ƙara so ba, amma next week insha Allah zai shigo. Kar ka damu, ka zo next week za ka samu.
Baya nan.
Wai ke ma kanwar Lado ce?
Eh, zafi na wannan tambayar daga tambayar Lado kuma ka ce min wani.
A'a, na ga kin zo shago ne neman sa.
To ba kan wasu bace. Abin da ya kawo ka shi ya kamata kai, kuma na ce maka Lado baya nan, sai ka kama hanya kai tafiya.
Am dan Allah kina ji, magana wata magana ce nake so za mu yi ni da ke.
Ina jin ka.
Wallahi tun lokacin da na fara ganin kin zo gurin Lado shago neman sa, na ji duk duniya ba ni da wadda nake ra'ayin mun tsaya kawai mun ringa friendship ma ni da ke kawai nake buƙata.
Sako. Wallahi idan baka iya bakin ka ba, wata ran sai na daddalla ma tafi in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Ka kama kanka tun wuri. Ni sa'ar ka ce? Ka kama kanka. Zan haɗa ka kai da Ladan.
Kina ji? Kinga.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce firru aba ukum tabarrukum abna'ukum. Ita mutuwa da rayuwa wani abu ne guda biyu da suke tafiya lokaci ɗaya. Da in kun kula, A rayuwa shekaru na baya kamar ku nake. Amma yanzu ga yadda rayuwa ta juya min, ga inda na komo. Wataran kuma haka nan ƙasa za ta rufe idanuna. Kuma haka za ku taso shekarunku su dawo ku zama kamar ni. Kuma haka nan komai dabarar ku ƙasa za ta rufe idanuna. Saboda mutuwa gado ce a wajen duk wanda Allah ya zuba numfashi kuma sai ya yi.
Haka ne baba. Ala kulli halin kullum kana tunatar da mu akan mutuwa, kana cewa mu ji tsoron mutuwa, mu ji tsoron mutuwa.
Tuna da mutuwa a wajen musulmi kusan ce wajibi ne. Duk mutumin da yake tuna da mutuwa yana da wani lada na musamman a wajen Ubangiji. Har nassin hadisin manzo Allah yake cewa tuna mutuwa da kansa ina shafe zunubi. Kuma tuna mutuwa yana sawa ka rage burin duniya wanda ba za ka iya riska ba 99 a cikin ɗari. Tunda wata aba ce da ta zama wajibi ce. Duk ɗan adam ɗin da ka gani makomarsa, duk mai ran da ka gani makomarsa ƙasa ce, ko ba mai ran ba. Allah subhanahu wataala ya nansa ta cikin nasar Alƙur'ani yake cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yanzu kace da ni ƙasa ba kai laifi ba, domin an koma baɗini ƙarshe na ƙasa ce, farko na kuma ƙasa ce. Ina fata an gane. Yau annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yaushe kana yi mana magana akan mutuwa.
Wai wannan ta abin da ake washe ne?
Wallahi.
Ya nuna. Ya nuna. Ko ya aka samu kuma yau gobe. Yaha! Yaha!
Na'am. Barka da dawowa. Ka dawo ne?
Na dawo. Na dawo, ina abincin?
Abinci kuma ƙarfe 11?
Karfe 11 inji ne ni?
Na safe?
Na ce miki inji ne ni?
Ka manta ya aka ɗau azumin farko ne? Ai mun tashi da azumi.
Ai ni ban ga wata ba.
Baka ga wata ba?
Allah ban gan shi ba.
To ai ko baka ga wata ba sai ka kama bakinka.
Na kin kama bakin.
A'a mai gida. An riga an ɗau azumi yau. Yau muna 1 ga wata.
Baki ji an ce za ka iya ciyarwa ba? To ni ciyarwa zan yi.
A'a ni ma tun da nake da kai ban taɓa ganin kayan lalura da za su ce za ka ci ba za ka yi azumi ba sai dai ka ciyar. Don haka kaga ba zai yiwu ba, azumin ka ka ɗauki azumin ka.
To.
Ka ɗau azumin ka kawai.
Lalle wannan kai muguwar yarinya.
Mugunta kuma? Ai ba maganar mugunta mai gida, azumin nan an riga an ɗauke shi, an riga an ga wata, sai Allah ya ba mu lada.
Wallahi muguwar yarinya ce. Saboda Allah da Annabi in ba mugunta ba, ya za a yi bakin ajiye mun abinci ba?
To ta yaya zan ajiye maka abinci?
Har na fara murna na ɗauka abin tan ina ba za ki ajiyan abinci ba, ke kika siyo? Me amfanin ki a gidan? Ta tabbata dai maƙetaciya ce ke wallahi. To wallahi ba zan yadda ba, ba na son irin wannan. Lalle a gidan ne za a raba kashi da cokali wallahi. Allah Allah in ban ci abinci ba,
Azumin kake wannan maganganun haka?
in ban ci abinci ba.
A azumin kake irin wannan maganganun haba mai gida.
Kin san abin da yake damuna? Ni wa gigitan take yi.
Ko da ban sa. To amma dai azumi ai dole ne, ko baka da lalura da zaka ce ba za ka yi azumin nan ba dole sai dai ka ciyar. Da ƙarfinka da lafiyarka.
Yau zuwa na yi in kawo ƙarshen wannan baƙin cikin da muke ciki ni da ke yau a gidan nan. Ke baƙin ciki, ni baƙin ciki. Saboda haka yau zuwa na yi ki gaya min waye mahaifina. Umma, magana nake miki, waye mahaifina? Idan baki gaya min ba, wallahi sai dai in kashe ki, ni ma in kashe kaina, mu huta da wannan baƙin cikin. Ki haƙuri, zan faɗa miki.
Boka, ka san me ke tafa da ni kuwa?
Ina jin ki. Tsaya, ba sai kin yi jawabi ba. Na san abin da yake tafa da ki.
Allah boka.
Sai dai biyan buƙatar towar taki ne iya da tsauri.
Boka kenan. Ai ni baka san wani abu ba. In dai buƙata ta za ta biya, boka ko me ka ce na yi zan aikata shi. Kai ni boka a ƙarshe ko tsirara ka ce na yi yawo, to zan aikata. Saboda buƙata ta ta biya.
Ba ma sai kin yi tsirara ba. Je ki bayan kargwancin ki jira ni.
Ina ne kuma bayan kargo?
Wani ɗakin da yake kallon ki. Yanzu zan zo in baki laƙanin. Yau buƙatar ki za ta biya.
To alhamdulillahi boka. Ai da muna haɗuwa da irin ku da mun gama da komai a rayuwa. Amma kana zaune a gida sai wahala wahala kawai ta dinga damun.
Baki laƙanin. Yau buƙatar ki za ta biya. A'a. Je ki.
Kin ji abin da ya faru. Umma, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Abun baƙin ciki na guda ɗaya shine da ban samu na fito a wannan zuri'a na gidan nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasuwa a kai maki dole, nan gani nan bari dole ƙyale. Indiya ka sai na rayewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da aka yi ɗanwa?
Normal wallahi.
Ina ta lissafe lissafen banza da wofi.
Wallahi.
Yau na ka shiga ne ban ganka da wuri ba.
Yau ina cikin gida wallahi, wannan abubuwa ne nake ɗan harhaɗawa.
Lafiya kuwa?
Wai ka san menene? Ina wannan yarinyar da na baka labarin ta? Wanda na ce ta zo neman ka. Yarinyar nan fara mai tsugunna ka ci doya wadda na ce ma ta zo.
Oh, na ji na ji.
Ok, to ita ce na bi ta nan kawai sai na ga ta shiga gidanku. So ka san menene?
A'a.
Wallahi duk duniya ni yanzu ba yarinyar da nake so in ba ita ba. Wallahi Allah akan ta kuma komai zan iya yi abokina. Ya za a yi? Kai ne farin ciki na, kai nake so ka gaya min duk yadda za a yi wallahi. Santa nake kuma aurenta nake so zan yi.
Akwai wani mutumi
Eh.
da ya daɗe yana kiwon dabbobinsa.
Eh.
Amma a cikin dabbobin babu ɗan bunsuru. Rana tsaka sai je kasuwa ya siyo ƙaton ɗan tauri. Ya kawo shi ba don komai ba, don shi ma ya ƙaru ya samu yauƙaƙar dabbobinsa. Da ya zo da shi, ɗan tauren ashe baya haihuwa. Kullum sai dai ya ci abinci, idan an kawo na shauran dabbobi in ya ƙoshi ya ɓarar, me ya amfaninsa? Me ya kamata ya mai?
Ban gane wannan banakular da kake ba. Kai min da yaran da zan gane.
To a taƙaice kai ne ɗan tauri. Yarinyar da ka gani kake so, ita nake so, ita na daɗe ina kiwo.
Baka ji ba daidai.
Ita ce yarinyar da na gaya ma shagon nan yana ciyar da su, yana shayar da su.
Baka ji ba daidai. Bari in gaya maka. Ba kai ba. Ko wanda nake uwa ɗaya da uba ɗaya ne ya ce yana son ta, na rantse da Allah ko ni zan yi akan in mallake ta sai na mallake ta.
Wannan kalmar taka ita ta tabbatar min da cewa kai tauran ne.
Taurika ne.
Don haka, fice ka bar min shagona.
Fita da ma dole zan fita, amma ina so zan fita, amma ina so in sanar maka da cewa wallahi wallahi sai na mallake ta.
Fice ka bar min shagona.
Kuma idan baka sani ba yau ka sani. Shago da nake ciki, ai na mallaki jari na. Ni ma yanzu zan iya tsayawa da kashin kaina.
Babu abin da ka rage ni ko ka daɗe ni. Sai ladan ka na samu. Alhaji a da lafiya, Hajiya sannu da zuwa. Alhaji za a shigar ma da ku, shi kake yi da. Yanzu fa.
Kamun nan kuma ba.
Zaman banza.
Kamun nan kuma ba.
Yanzu na mai da kai mutum.
Ni da kai waya fara karuwa da wani. Kaza ciki goge bakinki. Ciki mai manta kyautar jiya. Kuma ka sani na rantse da girman Allah sai na raba ka da ita.
Jika. Mashi. Fuskar ka ban ɗaki. Alaikum.
Ni ne yanzu haka?
Ladi ne.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya kalau. Ya yana nan?
Allah baya nan ya fita.
Ladi ladin go take kowa ce ce?
Wai Lami kake nufi?
Eh.
Wallahi in gaya maka tun safe wani ɗan iskan saurayinta ya kira ta fita har yanzu bata shigo cikin gidan nan ba. Ni ma nan da ka gani ne ita nake jira. Dan da tana gidan nan ma ba zan zo gurin nan ba. Amma har yanzu yarinyar nan bata shigo cikin gidan nan ba.
Bara in koma shagon.
Ki dawo ba wallahi.
Don Allah Hafsa ki yi haƙuri. Na san na gurɓata miki rayuwarki. Amma ki yi haƙuri ki ci gaba da ganina a matsayin mahaifiyarki. Haka Allah yake rubuta ma bawansa. Kin san duk duniya idan ba a kashe ka ba, to ba a gama halittarka. Saboda haka ina neman gafara a gare ki. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yafe min wannan abin da na aikata.
Ya zan yi? Dole na yi haƙuri, na rungumi ƙaddara, na ci gaba da ɗaukan ki a matsayin mahaifiyata. Amma dai ba haka aka so ba.
Malam ina yini?
Ina wuni, ina gajiya.
Ina gajiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Yau san da zuwa.
Allah malam tambaya nake da ita. Ina so in ce me hukuncin yaron da aka haife shi ba tare da aure ba?
To, a gaskiyar magana, a shari'ance ɗan ko ƴar da aka haifa ba tare da aure ba, a musulunci ba su da wani laifi. Su ba su ne suka samar da kansu ba.
Su ne aka samar da su. Sai dai malaman fiƙihu suna cewa idan mutum shege ne ba zai limanci. To amma idan shege ko kuma in ce ɗan da ba a haifa da aure ba ya tara ilimi, ya zama mai ilimi, ya zama mutanen da zai wa limanci su ba su da ilimi. To a wani lokacin ya fita daga wancan matsayin kuma sun zama kamar su ne marasa uba, zai zama limamansu. Amma idan ya zama suna da ilimi shi ma yana da shi, to karahiya ne. Ana ji kina ji ko? Karahiya ne, karahiya ne ba ce haramun ba ya wuce musu limanci. Amma ba shi da wani bambanci shi da ɗan da aka haifa a aure, saboda ba shi ne ya jawo wa kansa, su ne suka samar da shi, kuma yana da shari'a da shi da waɗanda suka samar da shi gobe alƙiyama. Tunda ba su bi da shi sun samar da shi ta hanyar da ya kamata a same shi ba. To wannan shine abin da za a iya faɗa kan.
Malam, da Allah kar ka gaji. Ina so in san me hukuncin matar da ta haifi yaro ko yarinya ba tare da aure ba ta wurga shi.
Matar da ta haifi ɗan da ba tare da uba ba ko ƴar da ba tare da uba ba ta jefar da shi ko ta jefar da ita, wannan ƴar fito na fito shi da Ubangiji. Tana yi wa Allah fito na fito ke. Ta aikata abin da bai kamata ba a baya, abin da ba halali ba a baya. Ta samar da ɗan da za ta shari'a da shi gobe alkiyama a gaban zatin Allah. Amma sannan ta ɗauka ta je ta jefar da shi tamkar inda za a jefar da mushe. To wallahi tallahi wannan mata sunanta fito na fito take yi da Ubangiji. Allah Ubangiji ya shi. Sannan kuma abin da za a kirawo ta ta kashe rai. Wancan kuma abin da ya biyo baya na abin da ta aikata ba fa wucewa ba. Da ita da wanda ya kashe cikakken mutum, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kashe rai, duk wanda ya kashe rai, tamkar ya kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Rai ƙwaya ɗaya a wajen Allah girma ke da shi. Haka nan wanda duk ya raya rai, kamar ya raya ran duniya ne gaba ɗaya. Matsalar da take faruwa akan irin wayannan mata, in irin wannan gangancin sun aikata ya faru, sai su ce wai suna jin kunya. Ko ba haka ba ne? A ce ana jin kunyar duniya ga abin da aka aikata ga sunan yaron, sai a ce a jefar da shi ya fi sauƙi. To ina sauƙi a ciki? Kunyar mutanen duniya, mutanen unguwa, kunyar su ita ce mutanen iya garinku, kunyar su ce matsala, ko kunyar lahira da za a zo duk halitta Allah Allah ya tara ta, a zo a ɗaga ta, a ɗaga ta akan ta kashe, wace kunya ce ta bi?
Mai gida, lafiya ka saka mana ihu da sassafe?
Wallahi tallahi.
Me ya faru?
Abinci na.
To ai makara aka yi, haƙuri za ka yi. Don an riga an makara.
Wallahi an bani na ci.
Lami ma ka ga ɗore take yi bata ci ba.
Wallahi ci zan yi, wallahi na karya.
A'a, an riga an makara saboda Allah da Annabi, a'a ka yi A'a, wani irin ba za ka karya ba, haba.
Wallahi sai an ban na ci. Allah an ban na ci. Alƙur'ani.
Eh?
Haba mai gida, ba za ka karya ba, wani irin karya azumi?
Wallahi na karya, wallahi wani ke.
Haba ina, haba mai gida.
Ai kowa ya san mai rauni ne ni, ai wallahi ina da rauni.
Duk muna bari.
Uzu billahi.
Wasu ya karya azumi dan Allah ka gan
Wallahi
Sai
shi.
wallahi na ci.
yayi me?
Ba ina da rauni ba, ai kowa ya san ina da rauni.
Wasu ya karya azumi kuma an riga an yi magana.
Kina da kokarsa?
Wallahi rauni ne da ni. Allah ya ci abinci na. Ah, ba ina da ci ga. Wallahi wallahi ga iska Allah ne wa ubanka. Eh, taliyata. Wayo taliyata. Kin ga wata Allah ne muku. Dan Allah dan Allah muku bani wallahi na karya. Wallahi na karya wallahi. Wallahi an bani abinci na ci.
Amin alaikum salam. A'a. ‘Yan mata ke.
Ina wuni?
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah, sannu sannu. Yau ɗan gyara gaba.
Dama na zo ne in baki haƙuri da irin abubuwan da ke faruwa. Wannan irin ƙananan maganganun da ake ta yi a cikin gari. Kin ga zamani ne wanda mutum baya da gadon ki, amma kuma yana da gadon maganan ka. Ki ƙara haƙuri.
To ai ni yanzu da kika gani babu wani abun da yake damuna. Laifi ne wanda mahaifiyata ta aikata wa Ubangijinta. Kuma ta roƙi gafara, kuma ina da yaƙinin Ubangijinta ya riga ya yafe mata. Saboda haka ni babu abin da zai tsaida ni a rayuwata. Ni zan ci gaba da rayuwata ne kamar yadda da nake a can baya. Saboda haka ni bani da wani matsala.
Shikenan. Ya yi kyau. Toshe kunnuwanki.
Tun yaushe wannan ya riga ya wuce.
Alhamdulillah.
To ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Kuna nan kamar ba kwa nan.
Muna nan wallahi muna gefe.
Ni zan koma.
To ni zan koma.
Da wuri haka?
Wallahi dama abin da ya kawo ni kenan.
Allah sarki.
Tashi.
Shikenan babu komai.
Sai an jima. Na gode sosai. A gaida gida. Sai an jima.
To abin da ya sa na tara ku ne saboda an ce mutu kwai rai kwakwai. Ko da lokaci ajali na sake karatuwa yake. Kwanuka na ƙarewa suke. A ƙa'ida ta al'ummar annabi sittuna ne au sab'un. To kusan ba za ku kira ni ɗan shekara 50. Duk inda nake mutuwa tana tare. To shi ne nake son in raba gado na zan mutu in bari kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba. Allah ne ya saukar da ayar rabon gado a cikin suratul Nisa. Ke a matsayinki na matata kina da 1/8 na abin da na mutu na bari, shine ake kira tumuni. Saboda me? Saboda ina da 'ya'ya. Ku kuma 'ya'yana ku ne za ku ci da rabo, ku ci da asibci. Tunda ku maza ne. Za a ba ku rabonku, sannan kuma za ku ci da asibci, ma'ana ragowar dukiya ta ku za ku kwashi. Ƙanwata ba ta da ko silai haƙƙi a cikin abin da na mutu na bari, dalili saboda ka da ina da ɗaya mace ne ƙwaya ɗaya, shi kenan, ko biyu, ko duk 'ya'yana mata ne, Za ta shigo cikin asubai. Wannan ba ni na faɗa ba. Saboda haka Hafsa ‘yata ce, eh, Hafsa ‘yata ce. Amma Hafsa ba ta da gado. Saboda haka na tanadar mata rabanta a keɓe, na rubuta Hafsa a ciki. Wannan shine wasiya. Na yi mata wannan kyauta ne don in tallafe ta a rayuwarta, ba don ubanta ya mata ta ci gado. Wannan wasiyar a riƙe min ita ko na faɗi na mutu. Wannan za a gudanar a cikin dukiya. Ina fata an ji abin da na faɗa.
To wai malam, me ya kawo wannan tone-tonen ne haka? Sai maganganu kuke ta yi. Ban ga amfanin wannan maganan da kake yi.
A dole a tona. Kin ɗauki alkawari tsakaninki da Allah ba za ki mutu ba?
Mutuwa dole ce.
Ba ki ɗauki alkawari tsakaninki da Allah ba za ki mutu ba. Kuma abin nan da nake yi shari'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce idan mutum yana da wasiyar da zai bayar, bai kamata in kwana 3 bai rubuta a wasiyarsa ba. Abdullahi bin Umar ya ce ba na kwana 3 ina da abin da zan rubuta na wasiya ba rubuta shi ba. To kuma wani abu ne daban.
Sunanta Ladidi ko?
Lami.
Baby. Lami. To LL. Lado Lami. Kina gida? Me kike yi? To ki jira na ga nan yanzu yanzu nan. Shago zan rufe shi, ga nan yanzu nan zan zo. Sai na ƙara so.
Kai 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 kai.
Ka gani ko yaya? Ka gani ko?
Iliya, ka ci gidanku. Wani irin shashinci ne wannan? Me za ka yi? Bani, bani.
Kullum haka. Ka fito da shi, ni na je na kiransa.
Kawo, kawo, Na ruwan. Kawo.
Fito da shi.
Me za ka yi da wannan?
Eh?
Me za ka yi da shi?
Kama ruwa zan yi.
Kama ruwa da kofi, ba ka da hankali ne ko ka fara shaye-shaye ne, Iliya?
Allah, yaran nan zama ne ina tunanin anya bai fara shan tramol ba. Ita
Waye tambaye ka?
Ka ci gidanku.
Mara kun munafiki.
Ya faɗa, ya yi munafuncin. Ai munafuncin da ya mai kyau ne.
yaya kullum haka ake fama da shi, ai ta damba da shi akan abinci, shi da matarsa fa a nan.
Kwaɓe ma waye ba tambaye ka?
Shi fa azumi da ka gan shi fa bauta ce da ka gan shi, shi ma'ana a saumu ɗin ka kame bakinka daga ci.
Akan abinci shi da matarsa.
A'a, ya Allah fa saboda martaba azumi wacce ai a saumu li wa ana ajazi bihi.
Wallahi
Azumi na wani ni nake saka da shi, bai ba ga ba abin da zai ma ba.
ya ina da rauni ne wallahi. Yunwa galabaita ne take wallahi.
Ko ba kai kowa ka gan shi rauna ne, ibada dama ai jarraba ka za a yi. Ai jarrabawa ce. Ko baka daga cikin man shaida min kuma shahar din ne wanda ya shaida?
Ina ɗaya daga ciki.
A to kana daga ciki kuma me ka kama bakinka? Eh? Ai ce Allah ta yi wanda ya shaida a cikin ku to ya azumci azumin watan Ramadana. Sannan idan ya yi azumin ma idan za ka sha to sai dan kana da larura ta rashin lafiya, kuma daga baya sai ka rama.
In kuma ka sha da gangan sai ka yi 60. Wannan shine waƙar da azumi yi wa kansa ma.
Abin da ya sa na zo wajenki, na san baki taɓa ganina ba, to amma ni na taɓa ganinki. Kuma ganin da ne miki sai ya zama ganin alkhairi. Sai na ji duk duniya babu wadda nake so na aura in ba ke ba. Amma hakan ba zai zama nasara ba har sai na zo na same ki, na ji daga gare ki. Shin kina da ra'ayi a kaina?
Na ji ƙudurinka, kuma na amince.
To, ina tunanin wani abu. A koda yaushe kafin na zo wajenki, in na yi tunanin zan zo wajenki, sai gabana ya faɗi saboda ina tunanin abin da zai iya zuwa. Amma dai babu komai. Zan turo 'yan uwana su zo su gana da iyayenki don a tabbatar da abin da ake tunanin zai iya yiwuwa. Ni zan koma.
To shi kenan, ba komai.
Ko wata wayar aka kuma baki?
Zan faɗa maki ne.
Wannan wayar ma ta hannunki na yi naki gaya min wanda ya baki ki gaya min ko? Ki gaya min. To gaya min.
Salamu alaikum. Ok, kana waje? To ga nan zuwa. Ina zuwa.
Mai gida? Me za ka yi da ruwa na ga ka ɗebo shi ka riƙe a hannu? Eh? Me za ka yi da shi? Tambaya ne, me za ka yi da shi?
Wai dan Allah ina ruwanki ne?
Ka gaya min mana. Me za ka yi da shi?
Kira nake a kiran sallah.
Yin sallah saura fa awa 1 fa. A sha ruwa ƙarfe 6 yanzu. Ai lokacin shan ruwa bai yi ba da saura. Kawon kai maka firiji sa maka ya ƙara sanyi, in aka sha ruwa sai in sa maka.
Ba zan bayar ba.
Haba, ka kawo mana. In sa maka a firiji ya ƙara yin sanyi, in aka sha ruwan sai in ɗauko maka. Da Allah ka kawo. Ka in sa maka a firiji. Sanyi ya ƙara sanyi aka sha ruwan yawwa sai in kawo maka.
Abin da yake damuna ba. Wallahi aka kira sallah ko na wasan yara ne alƙur'ani yana sha alaki a kansu. Allah kira sallah sha zan yi.
Abin da nake so ki, ya kamata ki yi haƙuri, ki daina wannan tunani da kike yi, ki kuma ɗauka da haƙon malam mutum ne, kuma irin ƙoƙarin da yake da ke a cikin gidan nan ba za mu gaza ba, mu ma za mu ci gaba daga inda ya tsaya.
Babu komai. Na gode sosai. Na gode da irin kulawar da kuke bani. Kuma ba zan taɓa mantawa da malam ba. Har kullum babu abin da yake bani takaici da baƙin ciki idan na zauna. In na tuna cewa malam ba shi ne mahaifina ba. Wannan abun shi ke ƙona min rai a koda yaushe.
Haƙuri zaki, ai ƙaddara ta riga ta riga fata. Mu yi haƙuri kawai, Allah dai ya taimake mu, Allah kuma ya ji kansa.
Amin.
Shi ne kaɗai abin da ya kamata mu yi masa addu'a.
Na gode sosai.
Iliya, Iliya. To ka ɗauka ba a ganin ka ko? To tun da ka fito ina biye da kai saboda na ga yayi abin da ka siya. Kai, Ka fa bauta Allah kamar kana ganin sa. Ta'budillaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in kana zaton baya ganin ka to shi Allah yana ganin ka. Ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da ani. Duk inda bawa na ya ce ne ina nan. In kuma ka kira ni zan amsa ma.
Yaya bushe gyaɗan nan fa ne zan kai gidan ajiyin an sha ruwa.
Wani irin ganganci kake ne haka? 60 ce da in kama yi zaka ma kuma rama. Na kuma gaya ma. Saboda haka duk wannan wuce-wucen da kake ba zai hana Allah ya kama ka ba. Saboda haka in ka ga dama sallah zan
Gaskiya an samu ido wallahi.
Ni kake sha na sama idan?
Ni ba kai nace ba.
To da wa kake ba ni nake ma faɗan ba?
Ni kawai cewa ne an samu ido wallahi.
Kai to zan je in sallah ita in ita ma ba za ka yi sallar ba kuma daga yau na daina ma magana. Tunda da na ga abun kai ba ma ka so a gaya ma gaskiya. Ka je kai abun da ga dama.
Allahu akbar.
Eh, ko me za ka yi zan je sallah in ita ma za ka yi ba.
To dai ba zagin ka ne ba ko?
Kar ka je ka yi.
Kenan kawai ni kadai ake kallo, ni kadai ake kallo. Kuma wannan da larura in ban ci abinci ba bana jin daɗi. Saboda Allah saboda Annabi ya ta bina ana samun ido. Wallahi na ci guda ɗayan nan. Allah na ci guda ɗayan nan. Bayan na ci wannan Allah. Har kuma nan aka talle mai akwatan da ƙyar Allah ya taimake ni. Ina ganin wata yarinya mai gyaɗa ta kawo min ruwa na wanki. To shi ne Allah ya sa yara ba su yi da ɗoyi da ko da su. Wallahi ki ji in gaya miki. Daga nan har nan inda Allah ya rufa min asiri ba yara a wurin. Sai wannan yarinya mai gyaɗa ita ta ebo min ruwa na wanki. Amma in ba haka waya ce ya faɗa zo kawo idan ɗoyi da zan san yara.
Gaskiya. Mai ɗoyi kam ka san yara ba sa raina kwata.
Kai ai ki dai bari.
Ko mai girman mutum sa ce ya tsamo kifi.
Ki dai bari wallahi tallahi.
Wai ka san ko wani abu da yake ka lura da wani abu da yake son faruwa a cikin gidan nan?
Me?
Ba ka lura da komai ba?
To ni ya za in lura kuma in bari rigima irin taki. Ke ce mata gidan nan. Ke kika fi kowa sanin me yake gudana a gidan nan. Ni ya zan sani.
Yarinyar nan Lami ita da Lado suna son junansu.
Suna son juna.
Hmm? Au ya na ga kana dariya kuma.
A wannan abin farin ciki ne. Ai baki sani ba.
Eh.
Ai na ji daɗi. A'a ikon Allah. To me ne na ga kina abin nan? Ai yau da a ce an kama yaron nan Lado da Lami suna wani abu. Ai tunda suka ce suna son junan wannan abu ai na farin ciki ne ko? Haba ke ko da Allah ki yi ya ke bi. Haba da Allah kira mun su da Allah kira mun su. A'a. Kaga yanzu idan na zo aka shure nan wurin gaba ɗaya shikenan a zo a gina musu ɗakuna a nan zaman su. Kai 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 kai.
Ga su nan.
A'a Lami Lami Jaira yan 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 yan. To yaya? Wai da gaske ne suna son wannan abu ya kyau. A kai ma da gaske ne kana son ta?
Au kina son shi? Kina son sa?
Kana son ta? Eh, wannan abu yayi kyau. To ku tashi ku tafi. Eh. Sai shawara. Eh.
Yaya, an kawo kayan abinci?
A'a. Eh, an kawo, an kawo, an kawo. Dan albarka, an kawo.
Kai da kake ta wannan murna. Ka manta
Ai yanzu baki sani ba, in na sa aka na kawo ka tafi aka shuru nan.
To wai da kake ta wannan murnar, ka manta yaron nan shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan ne? Eh, yanzu idan aka yi auren ya ɗauke ta suka tafi, ka iya riƙe gida ne? Ko ka iya ci da gida? Ka manta duk ɗawainiyar cikin gidan nan shi yake mana ita ne?
Eh, gaskiya fa haka ne kuma.
Eh? Idan ya aka yi auren nan suka riga suka tafi, ɗawainiyar ka ta da hannunka.
Kuna ina suna ina suka yi?
Kai za ka ci gaba da yin ɗawainiyarka.
Ina suka yi?
Ayo, oho.
Kira mun su. Ku dawo.
Ni bari.
Wallahi sai kun dawo.